Aka samu matsalolin fyaɗe da shaye-shaye da aikata daba da sauran sace-sace. So Vigilante Group of Nigeria ita dama aikinta shine taimaka ma hukumomin tsaro na 'yan sanda da sauran hukumomin tsaro don daƙile laifuffuka da ke faruwa a dukkanin faɗin Najeriya.
A matsayinka na matashi, mu ne ko da yaushe ake cewa ƙashin bayan al'umma. Dukkan sanda aka ce ma matashi ya lalace, to al'umma za ta iya gurɓacewa. So that kullum muna zama muna yin wannan awareness ɗin a cikinmu, muna ba abokananmu matasa shawara mai kyau. Irin waɗannan abubuwan su dinga participating a ciki, ka shiga kai ma a yi da kai. Bayan ka yi don kare unguwanka da kuma kishi da nuna kishin unguwanka da ƙasarka da garinka, sannan za ka samu lada, ka kawar da barna.
Wannan bawan Allah yake gwagwarmaya, wanda a yanzu Allah ya tabbatar da shi tsawon shekaru a matsayin shugaban vigilante.
Sunana Umar Adam Abubakar, kuma ni ne chairman na wannan ƙungiyar ta samar da wannan ofis, wato Unguwa Uku Youth Development Association.
To, ga wannan ofishi na ƙungiyar vigilante da kuka buɗe domin yaƙi musamman da abubuwan da ake na bai kamata, musamman wannan unguwa da ma kewayenta. Za mu so mu ji a taƙaice me ya ja hankalin ku kuka yi wannan yunƙuri, sannan kuma yau aka buɗe.
To alhamdulillah, abin da ya ja hankali shine kamar yadda na faɗa ɗazu a cikin jawabi, kusan ƙaurin suna da wannan unguwa ta yi a baya na wato abubuwa marasa daɗi, abin da ya shafi shaye-shaye, babu ya kaji an ce an yi kashe wani ko wani abu dai makamancin haka da sace-sace. To wannan yasa ya ja hankalin muka haɗa kai da dattijanmu da matasanmu da limamai na unguwa da sauransu, aka samar da wannan ƙungiya. Kuma alhamdulillah, bayan samar da wannan ƙungiya an samu abubuwa ƙarƙashin ta ɗin na ci gaba, musamman ɗaya daga cikin irin wannan samar da ofis da wasu ofisoshi wanda na san kuma shaida ne, tunda wancan karan ma akwai ofis da muka samar na nan kasuwar Kuka, wanda ƙarƙashin wannan ƙungiya aka samar da shi sakamakon wannan duba da wato wannan yanayi da muka tsinci kanmu a ciki. Kuma alhamdulillahi mun samu ci gaba mai matuƙar wato amfani a cikin wannan wato samar da ofisoshi da kuma kafa wannan ƙungiya.
To, a iya cewa musamman irin wannan ofishi ana samun 'yan unguwa ne suke kula da shi ko suke zama domin yaƙi da ɓata gari ko kuma abin da ake na bai kamata ba. Shi kuma an samu matasan da za su zauna su yi wannan aiki, ko kuwa dai daga ita ƙungiyar ta vigilante kuka je aka ba ku wasu jami'ai domin su zo su kula da ofishin?
Eh to alhamdulillah, duka guda biyun, tunda akwai dokar su ta su ɓangaren vigilant, wanda a ƙa'ida akwai abin da za su bayar ta ɓangaren shugabanci, sannan kuma ta ɓangaren unguwa matasan da za su yi aiki, shi kuma a dokarsu shi ma an fi so a samu matasa na wannan unguwa. To alhamdulillah, muna da matasa jajirtattu wanda dama suna jiran irin wannan damar. Kuma bisa cikin ikon Allah, tunda abu ne na ƙungiya, duk dokoki wato sharuɗan da suke nema su ɓangaren kenan vigilant mun samar da su, ta ɓangaren yadda za a samar da fom da kuma mutanen yadda ake so, misali zubin mutanen da ake so, alhamdulillah duka an same su. Kusan an yi ofis ɗin nan tun kusan wajen wata 3 da ya wuce, amma saboda cika wannan sharuɗan yasa aka samu jinkiri zuwa wannan rana ta buɗe shi. Kuma bisa cikin ikon Allah mun samu duk wannan sharuɗa an cika su, kuma an samu wanda aka buɗe wannan ofis ɗin da su ta ɓangaren mu 'yan unguwa da matasan unguwa na layin da wanda suke gefe-gefe da kuma su wanda suke cikin wato ainihin ita ƙungiya ta vigilant ɗin. Kuma insha Allah muna kyautata zaton za a samu haɗin kai kuma za a gabatar da aiki mai kyau da ikon Allah.
Eh to, da farko dai sunana Ali Muhammad Idris, amma ana kirana da Ali Artwork, kuma Sardaunan matasan Arewa, kuma Arewa Peace Ambassador insha Allah.
So ga wannan ofishi yau da ka halarci buɗe shi, za mu so mu ji wanne ƙoƙari kuka yi wurin ganin an buɗe shi musamman a wannan yanki ko a wannan unguwa.
Eh to, ƙoƙari gaskiya an daɗe ana yi, ba wai abu ba ne da aka fara shi yanzu yanzu. Mun ɗauki shekara da shekaru, don ko wancan shekarar da ta wuce ta baya ma mun bubbuɗe ofisoshi na shi wannan aikin vigilante ɗin. Kuma dalilanmu da ya sa muka buɗe waɗannan abubuwa saboda mu sama wa kanmu da kanmu tsaro. Yanzu tsaro ya riga ya zama abin da ya zama a ƙasar nan tamu, kuma yana da kyau kowa ya zama cewa yana da hakki a harkar tsaro. Idan muka ce za mu zira gwamnati ido, komai sai gwamnati, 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 ba mu yi wa kanmu adalci ba. Yana da kyau mu ma mu taimaka wa tsaro da kuma gurɓatattu waɗanda suke shiga cikin al'umma don cutar da su, Da kuma waɗanda suke kawo wani abubuwa wanda zai gurɓata tunani ko kuma zai lalata mana tarbiyyar yara masu tasowa, musamman matasa. Wannan ya sa muka yi hoɓɓasa, muka ce to ba za mu yadda ba, insha Allah za mu iya bakin ƙoƙarinmu da taimakon al'ummar unguwa da mutanen unguwa da su malamanmu da suke ta addu'o'i su ma muka haɗa kai. Don wannan nasarar zan iya cewa ta samu ne sakamakon haɗin kai da muka samu a wannan unguwa mai albarka ta Unguwa Uku. Unguwa ce wacce take da mabambanta ra'ayi, mabambanta aƙidu, musamman Izala, Tijjaniya, Shi'a, da muna da Kiristoci duka a wannan unguwa. So amma da wannan matsalar ta zo ta fara addaban mu na matsaloli na tsaro, muka haɗa kanmu guri ɗaya, muka zauna, muka yi shawarwari a junanmu, sannan muka fidda matsaya guda ɗaya. Wannan ta sa duk abin da muka sa a gaba muke ganin yana tafiya daidai yadda ya kamata.
To a matsayinka na a iya cewa guda daga cikin matasan wannan unguwa masu taimakawa ci gaban yankin, musamman a fannin tsaro, a ta ina kake gani 'yan uwanka matasa za su shigo irin wannan harka domin inganta tsaron cikin gida, ba sai lalle an jira musamman jami'an tsaro ba?
Eh to, ai kullum shawarwarin da muke ba matasa kenan. A matsayinka na matashi, mu ne ko da yaushe ake cewa ƙashin bayan al'umma. Dukkan sanda aka ce ma matashi ya lalace, to al'umma za ta iya gurɓacewa. So that kullum muna zama muna yin wannan awareness ɗin a cikinmu, muna ba abokananmu matasa shawara mai kyau. Irin waɗannan abubuwan su dinga participating a ciki, ka shiga kai ma a yi da kai. Bayan ka yi don kare unguwanka da kuma kishi da nuna kishin unguwanka da ƙasarka da garinka, sannan za ka samu lada, ka kawar da barna. Yau cewa aka yi ko da zuwa kai kan hanya ka ga wani dutse wanda zai cutar da mutum, ka ɗauke shi ka mai da shi gefe, za ka samu lada. So da muna kira ga matasa kullum su zamanto mutane na gari, su zamanto kuma mutanen kirki waɗanda za a yi alfahari da su a gaba da ma ko da yaushe.
Sunana Muktar Ɗayar Abdullahi Ungogo, ni ne Group Commander National Intelligence na Najeriya.
Na'am. To ga wannan ofishi da kuka zo kuka buɗe yau a wannan unguwa, za mu so mu ji a me ake so a cimma da buɗe wannan ofishi?
To alhamdulillah, mun dai zo mun buɗe wannan ofis ne a nan Unguwa Uku da ke jihar Kano. Sannan kuma muna so mu magance matsalolin daba da shaye-shaye da kuma sauran illoli wanda matasa kan aikatawa ko fyaɗe da makamantansu a cikin anguwanni. Shine babban maƙasudin buɗe wannan ofis ɗin ne a yanzu haka.
Musamman a wannan yanki kuna samun makamantan waɗannan ƙorafe-ƙorafe ne musamman a ofishinku na matakin ƙaramar hukumar baki ɗaya, ko dai an buɗe ne saboda ko da gaban hakan zai faru?
Eh, wannan ofis da shi da sabo ne, amma kuma a yankin Tarauni Local Government aka samu matsalolin fyaɗe da shaye-shaye da aikata daba da sauran sace-sace. So Vigilante Group of Nigeria ita dama aikinta shine taimaka ma hukumomin tsaro na 'yan sanda da sauran hukumomin tsaro don daƙile laifuffuka da ke faruwa a dukkanin faɗin Najeriya.
Na'am, to ya za ku ja hankalin matasan wannan yanki musamman ganin sun shigo wannan aiki tunda unguwarsu ce domin a ciyar da tsaron gaba baki ɗaya?
E, ƙofa a buɗe take wurin duk matashin da yake buƙatar shigo wannan runduna ta Vigilante Group of Nigeria, a buɗe take. Amma muna da matakai na shiga cikin wannan ƙungiya. Na farko dai dole mai unguwarka ko dagacinka ko hakiminka shi kan sa maka hannu a takarda a matsayin cewa ya yarda da kai, kai mutumin kirki ne. Sannan kuma akwai wata lamba wanda Ministry of Interior kan ba wa kowane member da muke kiranta PSID number da kuma membership certificate. Idan mutum ya mallaki wannan, ya zama cikakken member. Sannan kuma ba ma ɗaukar member mai yin shaye-shaye da daba da wanda yake da tabo na sata, ba zai taɓa shiga wannan rundunar ba, domin ba za mu karɓe shi ba.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Ana kira na Yunusa Muhammad.
To a matsayin ku na dattawan wannan yanki ko wannan unguwa baki ɗaya, ga wannan ofishi da aka buɗe a yau, a me kuke sa ran samu na ci gaba daga wannan ofishi da aka buɗe domin ba wannan unguwa tsaro?
To alhamdulillah, muna tsammanin za mu samu ci gaba na zaman lafiya da kuma irin abubuwan da wanda ranmu baya so wanda muke gani kamar na shaye-shaye na yara. Muna fatan za mu ga sauƙi kuma a cikin wannan area. Kamar yadda muke gani a can kusa da mu da abin ba daɗin gani, amma yanzu alhamdulillah abin ya yi sauƙi. Saboda haka muna tsammanin nan ma Allah zai kawo sauƙi.
Da ƙarshe, wani jan hankali za ka yi wa matasan wannan yanki, musamman ganin sun tallafa an shigo an tafi da wannan ofishi ko wannan ƙungiya baki ɗaya domin ciyar da al'ummar gaba?
A matsayina na uba ko na kaka, a wanda duk yaran da na kirawo zan iya musu gargaɗin, to da Allah, tunda da ana yin wani abu amma yanzu muna son kuma lafiya, domin ni uba ne, duk wanda na gaya wa in Allah da za su ɗauka.